Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila, ciki har da wato i24 News, sun bayyana cewa a halin da ake ciki yanzu Isra'ila ta kwashe jami'an diflomasiyyarta daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta wato Dubai kenan, saboda rashin tsaro da kuma yiwuwar cewa za a iya kai wasu hare-hare a cikin wannan ƙasa. Akwai yiwuwar haka. Sun kwashe duk wasu mutane masu muhimmanci nasu waɗanda ake sa ran cewa wannan hare-hare zai iya taɓawa. Kun san akwai wani ƙasurgumin Bayahude shekara kusan ɗaya da ta gabata wanda aka same shi an kama shi a Dubai, kuma daga baya bayan wasu awanni aka bayyana shi, bayan aka saki gawarsa kuma an kwashe dukkanin bayanansa. Wannan mutuwa ta jijjiga mutanen Isra'ila ƙwarai da gaske, saboda wato ita Dubai ta kasance kamar wata babbar hedikwata ce ta Yahudawan duniya a yau. A Gabas ta Tsakiya babu ƙasar da Yahudawa suka tare a cikinta tarewa cikakke tarewa irin Dubai. Akwai rahoton da yake cewa tun lokacin da Hezbollah ta fara kai wannan hare-haren, wato lokaci guda Dubai ta ba da wato ƙasa ta ba wa Isra'ila dama na fasfot, mutum 50,000 suka shigo ƙasar, aka ba su fasfot, sun zama 'yan Dubai, sun zama 'yan Dubai gaba ɗaya, an ba su gindin zama a cikin ita wannan ƙasa ta Dubai. So Dubai gaskiyar magana hedikwata ce ta ta'addanci, hedikwata ce ta ƙulla duk wasu al'amura na duniya. To dai yanzu Isra'ila ta kwashe kayanta ko ta kwashe mutanenta manya, diplomats ɗinta, jami'anta na diflomasiyya daga cikin wannan ƙasa, ta fara mayar da su wasu wurare. To amma gaskiyar magana, based on abin da muke ta tunani, shine suna ta kitsa yadda za su kai wa Iran hari ne, kuma watakila suna son su yi amfani da base ɗin Dubai ɗin ne domin su kai. Kun san Dubai ɗin tana da maƙotaka da ita Iran ta ɓangaren ruwa, tsallakawa ruwa za tsallaka kawai a shiga wato Iran. Watakila za ta yi amfani da wannan base ɗin ne na Dubai, kuma ana gudun kada idan an kai harin, ko ya nasara ko bai nasara ba, ya zama cewa ita wato Iran ta mayar da martani a Dubai ɗin, kuma ya kasance an kashe mata mutanenta. So wannan shine irin hasashen da muke da shi a yanzu akan wannan al'amari. In mun kalli yanayin yadda jami'an diflomasiyyar Amurka da kuma shirye-shiryensu da meeting ɗinsu na yau da na jiya da na shekaran jiya da waɗanda za su yi gobe, da yadda ake kaiwa da komowa da motsinsu, to gaskiya suna dab da kai hare-hare, irin harin da suke son su kai, saboda sun samu shugaban ƙasar Amurka yanzu, sun tabbatar da yanzu yadda suke so haka za su yi, kamar madannin remote ɗin rayuwarsa yana hannunsu. Sun jefa mai ciwo ya kaɗa duniya gabas da yamma, kudu da arewa, ya rasa gano yadda zai fitar ka wannan ciwo. Sun sa mai abin da jikinsa yake wari, sun tabbatar ya tabbatar da cewa rayuwarsa tana hannunsu, in sun ga dama ya mutu, in sun ga dama ya rayu. To yanzu ya miƙa musu wuya, saboda haka hari yanzu Iran za ta fuskanci hare-hare, kuma ba a neman masifa, amma za mu iya cewa mu muna da buƙatar ta kai harin saboda a ƙara samun dama a ƙara maimaita kwana 12 nan da aka ƙara maimaitawa, wanda zai faranta wa muminai rai. Dukkanin mumini na duniya zai samu farin ciki idan waɗannan kwanaki 12 suka ƙara maimaituwa. Alhamdulillah.